Wajen abin da ya shafi ɓangaren kyankyasa kwai, muna da matsala, ya kamata in yi solving ɗinta. Na farko dai ana so injinan nan a waje, amma ba su ko kuma in sun lalace ba iya gyara su, ko kuma suna jan wuta sosai. Sannan kuma duk kaji daga kudu ake shigo mana da sunan arewa. Na tsaya dai na yi tunani, na ce to za in ƙirƙiri wani inji mai sauƙi wanda za a yi amfani da shi da birni da ƙauye. Sai na ƙirƙiro wannan injin kyankyasa kwai. To shi wannan injin yadda ake amfani da shi, yana amfani da gas, sannan kuma yana amfani da hasken rana. In aka ɗauke NEPA, automatic da kanshi zai kuma amfani da gas. Ko da inda babu NEPA ƙauye haka, za ka iya amfani da shi da solar panel da gas. To a yanzu dai wannan inji gaskiya na ƙera sama da guda 30 a cikin ƙasar nan, don har Nijar ma ana fita da su. Wannan sana'a da ita nake taimakon iyayena da 'yan uwana, da ina nan kuma ina gina gidana. Akwai wata gasa da na shiga ta Katsina National Talent Hunt, wanda Allah ya taimake ni na zo na ɗaya, aka bani kyautar miliyan 5 saboda wannan fasaha da na kirkiro. A dai da dai ina fuskantar ƙalubale na rashin jari da capital, amma wannan gasa da na samu, na samu jalin da ya ƙara taimaka ma. Sannan kuma ƙalubale na biyu, ina fama da ƙalubale na tsadar kayayyaki. Da muna sayan katako 7,000, amma yanzu ya linka 15,000. Da muna sayan sheet metal shi ma 7,000, amma yanzu abin da ake sai da shi 16,000. Akwai yara da dama da suke aiki na ta wannan hanyar suke samun kuɗin da za su biya kuɗin makarantarsu da abincin da za su ji da duk dai wasu abubuwa na rayuwa.